Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo, ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu.
Ni za a rena wa hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yadda ba, sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwanmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka, sai sanda ka ga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne, ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki, nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Novatech, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall. Inda dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mall. Nan zan je inda ya zaki zana rufe wa amarya baki dan kar ta ji taimun tsaki. In dai na gano ke ki gano, wancan ya gano. Baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij, tabbas da sauƙi.
Electromo.
Da gas cooker tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futufan da aka samu a can.
Electromo.
Abin dafa.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan min matsala babba. Ban san dalili ba, dattin zuciyata ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren Takaici ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka.
Babai. Hajiya! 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 Hajiya!
Ah, me haka? Za ka balla mana ƙofa ne?
Yawwa. Bai kamata ma in ce miki hajiya ba. Don bata kaina lokaci a banza. Suwai ba, ina so in tambaye ki. Tun da kike auren ɗan uwanmu a duniya, na taɓa shiga huruminki, na taɓa shiga harkarki, ko na taɓa zuwa na ce ki taimake ni, ko ƴan uwanki da suke zuwa daga garinku a zo a ɗauki buhun masara a fita da shi, a ɗauki na shinkafa a tafi da shi, a ɗauki na mai a tafi da shi, sannan a ƙala ƙarya wanki ko ɗan uwanki ba shi da lafiya duk ku karɓe kuɗi. Mun taɓa cewa dan me za ki tafi kina yaɗa ni, kina munafurci algunguma, kina cewa bana riƙon aure? Sanda zan yi aure na taɓa cewa ki bani ko sisi, ko liman babanku na taɓa cewa ya bani wani abu?
A'a, da ni na adin, wallahi na adin da ni barra alai suru kurun nan bikin. Kai kana rukun auren ne?
Surku? Barra surku? Wallahi barin gaya miki wani abu, ko da bana riƙon aure kin ce min surku a yaran ku, ni ban san me kika faɗa ba ko?
Arin yi ma dai nono, wallahi arin yi ma nono, wani mara ma suru na role nim ya ma ni min tselage dimni min dima gulin yin.
Magulingi ko ba magulin gigi ba, magulin guyi. Liman babanku shine nan babanku, saboda tsabar bid'a liman ne babba a garin nan, amma haka aka tashi aka zo aurenki aka ce kuɗin dilka, kuɗin gyaran jiki, wai saboda tsabar bid'a da rashin mutunci, wai mace ce fa gashin ta fa sai an rinka tsitsinkewa na ko ina fa, a samu mara kunya, mata marasa kunya su je sai sun je an kai ki wai dilka, duk sun gama ganin jikinki, an cuci mijinki, an cuci addini, a cire can a tsuke nan, wai akwai kuɗin tayarwa, kuɗin tayarwa.
Hau, to yanzu ya ka ganni? Kalle ni da kyau, shi yasa yayan naka ya gagara ɗauko wata mace ya haƙura da ni.
To shikenan. Wallahi ke ma ko in dai zaki shiga harkata, wallahi sai na kunno miki wutar da baki isa ki kashe ta ba. I'm telling you.
Wallahi na mi yira gulge ni barra alai surna.
Birri ko ba barra ba, barra. Liman ne barra. Sukuru.
Wallahi tallahi kar ka ƙara aibata ubana. Idan ka ƙara aibata ubana, ka san liman ne. Wallahi zan sa ya maganin ka.
To me za a yi min? Wata tsiyace a kwance nake. Billahi lazi duk inda kika ganni ba na ba haka nake yawo a banza ba. Kar ma mutum ya ɗauka wai haka nake yawo a banza. Ba haka nake tafiya ba.
Ba dai auren ba ne? Kai ne ai mai auren ko? Ba dai auren ba ne? To ai kai kuma yanzu ka yi aure ka zauna da mace, wallahi sai kai da gaske.
Saboda me?
Oh, kai ka san halinka ai.
Da nake me?
Da kake auri saki.
Ai ba a kyauta nake ba. Kuma auri saki ai yafi in je Plaza. Yafi in je Sabon Gari Ibedi. Yafi in je Sani Giwa, yafi in je Sanya Olu, kuma yafi in je gidan Aluka.
Ada san manyi manonin, wuna da manon gai.
Manonu? Manonu.
Arin yi manonin da dim ta wani miya lumle ne.
Mulamli! Intimrilli! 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 Ko ba mirilli ba? Mirri! Intimirli! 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 Yaran ku ne intimirli! Mirli! Saboda tsabagen rashin mutunci sai an zo an yi wani abu, kuɗin dilka, kuɗin turare, kuɗin kujera, saboda tsabar rashin mutunci. Ba ku zauna an yi karatu ba, kawai sai a zo a ɗauko bokiti haka, sai fa a zauna haka fa suke. Kun ga sai a haka. Ko me ake sa sai a zauna haka. A yi shiru, a yi tsimi. Kuma in ka zo ba za ka iya taɓa rabuwa da su ba, auren su.
Saboda tsabar shiri. Mu namu an lalace, wata ma sai ta wata bata shafa shuwa ba. Damban a damban.
Salamu alaikum. My dear, me haka? Ya na zo na ganki kin wani cikule, me faru?
Wallahi zan gaya maka, ni dai kamin iyaka da Shazali. Kamin iyaka da Shazali ya zo gidan nan fa ya ci min mutunci, kuma daga ƙarshe har da liman ya zaga.
It's alright, it's alright. Ya isa haka.
Ni wallahi amin iyaka
Ya isa haka, ya isa haka. Yanzu rashin mutuncin Shazali ya tashi daga kan mutane na waje wanda yake yi yake masu har ya zo kan iyali na su iya. Me ya haɗa ki da shi har aka kai ga haka?
Ni ba abin da ya haɗa ni da shi, kawai wata ƙawata ce ya je gani ya ce yana so, shine take min hiran, ta ce min ya halinsa yake, kuma ni sai na faɗi gaskiya, na ce ga yanda halinsa yake, shikenan su kuma suka kwashe suka gaya mishi wai ni na faɗa.
To shikenan. A yau ba a gobe ba, Shazali ya yago gidan rina wanda in ka yagi gidan rina dole ka yaga ka gudu. Ki sani idan da can ina sako-sako, to yanzu duk wani wanda zai ji ma duk ma abin da za a faɗa a kan Shazali, kowa ma a cikin family sai ya ji wannan magana. Kina ji na?
Sai da ya haɗa har da kai ya zage duka.
To abin da nake so ki haƙuri. Kina ji? Goge hawaye, goge. Goge. Wato yau bakin cikin nasa ya kawo zai sa ni asarar tuwon nan mai daɗi, kuma wannan shigar taki fantastic shiga. Eh, to kalle ni, look at me. Fine. To abin da nake so da ke, ki daina kuka. Kuma wannan shine na farko, shine na ƙarshe, yanzu ma ba zan koma ciki ba. Ki koma ki je ki ci gaba da duba mana abinci ki mai daɗin ma wanda ya fi kowanne. Don in tabbatar da cewar kin huce. Mu shiga ciki in ji idan akwai wani abu ma da kike buƙata sai a fita a je a nemo ko.
Yanzu abincinka yana kan dining ce can.
Thank you very much. Ba ki dariya ba. Yawwa. Bari in biyo ki. Fantastic, my dear.
Na san za ki yi mamakin jin cewa ni ne nake sallama da ke. To amma ba abin mamaki ba ne kasancewar kowane irin al'amari yana da makasudinsa. Na yaba da hankalinki ƙwarai da gaske. Ina ganin wucewar ki ta bayan layi, kuma na yi bincike a kanki, na yaba da irin tarbiyyar da kika samu. Sai na kwaɗayin ina ma za ki bani dama domin ki zama min abokiyar zama. To amma hakan ba zai yiwu ba, dole sai mun samar da irin wannan yanayi. Mun yi musayan bayanai a tsakaninmu. Na taya kin kuma amsa tayin, sannan hakan zai yiwu. Domin shi dukkan komai muƙaddari ne. Ban san ko kin fahimci bayani na ba?
Haka ne, na fahimci bayaninka.
To haƙiƙanin gaskiya ina son ki. Kuma aure ki zan yi in kin bani dama.
To, ni dai yanzu sai dai in ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi a cikin wannan maganar naka.
To amin ya rabi. Ina ta fata dai baki da wani tsayayye, ma'ana baki tsaye da wanda zaki aura ba.
Gaskiya babu wanda na tsaida a maganar aure, amma ba zan ɓoye maka ba, ina da samari.
Masha Allah. Mawuyacin abu ne dama a ce kamar ki a ce baki da samari. Kyakkyawar yarinya irin ki doguwa mai ƙarancin shekaru a ce baki da samari. Zai yi wuya hakan dama ya yiwu. To amma ina fatan za ki bani haɗin kai ki fahimci girman abin da na zo miki da shi. Domin tunda kika ga har na tako na zo, to muhimmiyar magana ce. Idan lokacin da nake ganin ki a bayan layi na tare ki na zo miki da wannan maganar, ba za ki kalli girman ta ba, za ma ki ɗauka cewa wasa na zo da shi, ko ba haka ba?
Gaskiya ai hakan ba mutunci ba ne ka tara yarinya akan titi.
Yauwa. To ina fata kamar yadda kika amsa tayina har cikin zuciyarki, Har mu kasance ma'auratan juna.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Kuma idan na samu lokaci zan zo in gaida su baba da baba. Su san ni su kuma san ga abin da yake tafe da ni. Duk da na san cewa yanzu in kika shiga zaki sanar musu. So na samu lokaci zan zo.
To insha Allah zan gaya musu.
To ki gaida mutan gida.
Za su je.
Zan koma madalla.
Sai an jima.
Hamza! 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 Hamza!
Shazali? Wannan me haka ne? Ka shigo cikin gida ko sallama babu, kana wannan ihu, kana kiran bawan Allah, kana ta faman kiran shi.
Ba zan kira shi ba.
Shazali, anya kana da kunya kuwa idan kan nan?
‘Yar ku ce ba ta da kunya. Ba zuwa ne mu zo mu ta surutu da ku ba. Abin da ya kawo ni gidanku. Wallahi, in dai kuna son zaman lafiya da ke da Hanza, to a bani kuɗi na na ƴarku da na aure ta, sadaki kawai, in tafi in je in auri wata ƴar. Na gaya muku, wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi da na sanin ɗaukan ƴarmu mu baka.
Ni ma ne da na sanin auren ƴar.
Saboda baka da tarbiyya. Ai mu san baka da tarbiyya ba, Shazali.
A jeji na taso.
Eh, na ga halama. Na ga ai wanda ya taso ma a jeji, Shazali, ya fi ka mutunci. Saboda wallahi ko naman daji ka bashi ɗanka ya zo ya rinsuna ya yi maka sujada. Ballantana
Tare da namomin daji muka girma. Zaki yana harkarsa a can, kura tana harkarta a can, biri yana harkokinsa a can, barewa tana harkokinta, to tare muka girma. Girman daji ne, tare da barewa muka girma.
Rayuwan wani abin tausayi, Shazali. Rayuwanka dai abin tausayi ne. Kaga, ɗauki kafanka ka fice min daga gida. Hamza baya nan, wanda kake ihun kiransa ya ɗauki ya, ya wanke ya baka ya, amma babu girma babu mutunci, Shazali.
To magana ta ta ƙarshe da ku ita ce, wallahi kun ga zuwan nan da ne na biyu kenan. Duk da na zo na uku, wallahi sai mun yi kare jini biri jini ni da ku. Allah sai an yi sauka ne.
To ai in muka yi haka sai a bambance waye mai mutuncin waye mara mutunci. Mu muna da mutunci, ba za mu yi wannan da kai ba. Saboda haka kwandala ba za a biya ka ba.
Wallahi da ban so ba, amma lokaci yayi zan yi bayani. Duniya za ta san yar taku yaya ne, ai ni na zauna da ita.
Ya take?
Ni na san.
Kalau yar mu take.
A'a wallahi.
Kalau yar mu take.
Haba.
Duk inda da ka kai ka je ka kai.
Wallahi.
Duk inda da ka kai ka je ka kai.
Wallahi.
Wallahi mun yi da mun sani ɗaukan yana na ɗauki ƴata muka ɗauka muka baka ƴa ta lalace ta zo figai figai.
Wallahi ko ku biya ni haƙƙina na sadaki, ko kuma wallahi in tafi in yaɗa yar a duniya, a Facebook, a TikTok, a Twitter, sai na faɗi ni zaman da ne da ita yadda take.
Watan kwaran ɗaya ne. Nawa aka yi? Nawa aka ya inda kake kira?
Ai na san ƴar yadda take.
Nawa aka yaɗa? Ai ya wuce.
Kuma ta Kuma ƴar ku ta san yadda aka yi da ni.
Saboda aka in kai zai wuce. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya shirye ka, Shazali, in ma na shiri ne, in ba na shiri ba Allah, duk wanda zai ɗauki ɗansa ya baka, to wallahi kaddara ne, bai san kai ko waye.
A'a bani.
Wa zai baka?
Yar.
A kaddara ba? Da ba su san wane ne halinka ba?
Kuma ba kuɗi kuka gani ba.
Wani kuɗi? Me ka bayar? Me ka ina ce kuɗin da ka bayar?
Ai ca ne muku, Ai ca ne muku kar a kata da komai.
sayan alewa.
Kwaɗayi ya ebe ku kuka kawo ta tsurarta.
Eh.
Me kuka kawo? Ko katifa na ce kar a kawo.
Kwarai, mai mutunci na yin haka.
Har kayan kicin na ce ina da
Ai ba mu san baka da mutuncin ba ne muka kai ta haka, da mun san baka da mutunci da komai da komai za mu kai yar mu.
Kun ga mai hali ya ce kar a kata da komai, sai ku ce wallahi ta samu mai goshi. Ta ku gani wallahi. Kuma bari in gaya muku ƴarku duk sai na yaɗa wa duniya ko wace ce ita. Sai na gaya duniya ƴarku wace ce. Ƴarku nake so in nuna muku lokacin da na aure ta, ranar farko da aka kata na rice ita. A kwana na biyu kuma na same ta a Hawaii. Na uku ne na same ta a me a Ijtima'i. Dan ma ban gaya miki ba, na same ta a Nisa'i. Ijtima'i. Ta kuma da na same ta a gidan tara. Tara ce fa. Ga cin abinci muhimmanciya. Kuma ƴar ku dakila ce.
Ha? Dakila na faɗa, dakila ce. Dakila.
Wallahi wannan yaro komai da aka yi ba shi da mutunci. Wannan da kaddara ta sa muka ɗauki ƴarmu muka ba wannan, Allah dai ya shirye ta. Kai, Allah ya kare.
Kawai rayuwa. Yaya, an ce kana kira na.
Eh.
Ina yini?
Na gajiya.
Lafiya lau yaya.
Shazali.
Na'am yaya.
Abin da ya sa na ce ka Daga yau sai yau ne maka iyaka da shiga cikin gida.
Ta.
Cikin gidan nan. Ko ina nan ko bana nan. Idan wani abu ne kake nema ko kake so ka yi magana da ni, ka same ni a ofis. Amma ban da nan cikin gida. Kar ka zo min cikin gida.
Yaya, me ya faru?
Abin da ya faru, ashe kai yanzu za ka iya zuwa har cikin gida ka zo ka ciwa matata mutunci, ka ci zarafinta, ka faffaɗa mata magana.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haba yaya, haba yaya, abin takaici a ce wai yau mata ta fi ɗan uwa yaya. Yanzu yaya za ka iya duba ƙwayar idonmu, saboda ƙasa ta rufe wa iyayenmu ido, mata sai ta zo ta haɗa ni da kai. Yaya za ka iya rabuwa da ita gobe ka sake ta, amma ni a matsayin ɗan uwanka yaya za ka iya saki na?
Wannan halinka ne, kai ne mai aure saki. Ni ban san shi ba, ban san aure saki ba. Kana gani tun da matata ta mutu, wannan na aure ta, ba mu taɓa ɓatawa da ita ba, ba mu taɓa faɗa ba, ba mu taɓa zuwa gurin wani ya mana sulhu ne da ita ba. Duk da bata haihu ba, haihuwa nufin Allah ce, kuma Allah zai iya bata. Ka gane? Amma ina so ka kiyaye ni cewa shi mutum mai haƙuri kar ka ƙure shi. Ka zo har gida ka zage ta, ka zage ta, ka zage ta, har ma ta kai ga iyayenta ba.
Asiri ne wallahi yaya, asiri ne ka sha a wannan. Wallahi a furan nan da ake dama ma ta ka'ida, wanda baka bacci kullum sai ka sha wannan furar, sai an karɓo maka nama gurin ɗan gwashala daura, ka sha wannan furar da nama, ita ce kawai a nama ta baɗa ma. Wallahi bayan naman ɗan gwashala kuma ta yi ma baɗe. Tunda yanzu mata ta fi ɗan uwa. Wallahi yaya a fura ka sha.
Naji an baɗa mun a fura, an baɗa mun a nama. Kai a naman aka baɗa ma ko a fura aka faɗa ma kake aure saki?
To yaya, aure saki ba shi aure nufin Ubangiji ne, kuma aure kamar rai ne, in lokacin sa ya zo sai ya fita. In ba a san raina ni ma nake ba.
Saboda baka san darajarsa ba.
To shikenan yaya.
Ko?
Shikenan yaya.
To ka dai ji na faɗa Shine kiran da nake ma.
Ba komai. Shikenan.
Shikenan, kana iya tafiya.
Shikenan, ba matsala. Shikenan, ba matsala yaya, nagode. Matarka ta haɗa ni da kai.
Eh.
Ba komai. Ba matsala. Ba ni ba kai kace da gidanka. Shikenan, ba matsala. Ai matsalar kenan. Wallahi dama matsalar kenan. In dai ka auri mace wadda ba ta jin tsoron Allah, wallahi tallahi ta rinka bin biye-biye kenan, asiri. Asiri kuma duk basu gane ba ma. Wallahi ba babban asiri irin bin Allah. Ka bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bin tafarkin Allah in asiri ne yana karyewa, amma bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dafa'i ne, jalabi ne, taraki ne. Wallahi ki tawalar da kanku a asire asiran wa iya biyayya ta isa ki zauna da mijinki, a gyara jiki, a bi Allah, a yi mai addu'a da daddare in fita na yi.
Auren takaici, auren takaici, na yi da dama.
Ina jinki my love.
Baby.
Na'am.
Dama ina so in gaya maka wata magana.
To.
Amma don Allah baby, idan na gaya maka kar fa ka ji haushi.
Yo, tsakanin mu akwai wani abu ne wanda za a ji haushi? So tari zaki gano abin da zai cutar da ni, in kika gaya min zan gyara. So tari zan gano abin da zai cutar da ke, in na gaya miki ki gyara. Wannan fa mun riga mun zama ɗaya. Me zaki ɓoye mu? Duk wani ɓoye-ɓoyen aka ce yau mace matarka ce, ɓoye-ɓoye ya ƙare, kunya ta ƙare, me ya rage?
Babu.
Eh?
Haka ne.
To.
To gaskiya ni dai baby, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka.
Yo menene? Ai ba damuwa, me da abin da ya kamata a yi gyara ne, ko kuwa tsakanin mu mun riga mun zama ɗaya. In ba ki ga ba kina da wani wanda ya wuce ni ne? Ki faɗa menene?
Ba na so fa ka ji haushi.
Yo menene na gaya miki, ki gaya min. Ina jin ki, menene?
Ni dai yanzu baby, wannan gemun ne ba na so gaskiya. Ina so ka je ka aske shi.
Ke kuma da abin da kika zo kenan? A gida ne suka gaya miki ki gaya min haka, ko kuma a'a ra'ayinki ne ya gaya min ki gayan haka?
Wani irin a gida baby? Gani ne fa mun zama ɗaya, shi yasa har na gaya maka.
Shi wannan ne ba kya so gemu?
Gaskiya ba na so.
A kanki yake? Na ce shi wannan ɗin a kanki yake?
Ba kaina yake ba, amma dai a jikin mijina yake. Ni kuma ba na so, na fi so in ganka salin alin, fuskan ka yayi fresh, babu wannan gemun gaskiya.
Shi yana damun ki ne wannan ɗin? Ƙaiƙayi yake miki?
Ai ba a jikina yake ba, amma dai na fi so dai in ga ka aske shi.
To idan baya miki ƙaiƙayi ko kuma yana rufe miki ido ko yana shigan miki hanci ko baki, to ai kaga shine ai damuwar ko? Ni yanzu wannan nakin ai ban damu da shi ba tunda ba a kaina yake ba. Ko?
To ai ni nawa ne maka ne saboda ka kalla ne maka kwalliya ne saboda ka kalla ka ji daɗi.
Na ce ba na son naki? Ke kin ce ba kya son gemu na.
Oh to tsaya, ni nawa kwalliya ne, kai naka gemun kwalliya ne ke.
Ni na tozarci ne.
To in dai kwalliya ce ba ni zaka yi wa yaba ba, to ni dai na ce ba na.
Zan cire to, amma dan Allah ni ma zan gaya miki wani abu, kar ki damu.
Eh, ina jin ka.
Dan Allah kar ki damu.
Ina jin ka.
Kin san kuma kar ki ɗauka cin fuska ne. Da a cikin ƙauna ne. Dan Allah in kin je gida, ki samu mamanku. Sai ki ce ta samu babanku. Wata kan dat ɗinku kenan. Ku ce shi kuma dan Allah dan Annabi ya cire gashin bakinsa.
Ina jin ka. Sabida cin mutunci, sabida na gaya maka gaskiya shine zaka ce in je in ce da ubana ya cire gashin bakinsa?
Eh.
Wannan ai cin fuska ne, cin mutunci ne. Ina zaune ni zaka gaya wa haka?
Dan Allah in tambaye ki wani. Ni ba ni da iyaye. Yanzu babanmu a ce alal misali kawai ce ta shigo sai ta ga matata ta sa ni a gaba. Halittar da Allah ya mun tana cewa a cire. Za ta ji daɗi babanmu. Duk da babanmu mai haƙuri ce.
Ita ma dai ta san wannan gemun da kake tarawa ba na arziki ba ne. Ka tara abu gabaki ɗaya ya tarar maka a nan, ai ba kyan gani ma wallahi abun. Ni dai gaskiya na gaya maka, kuma kar ka kuma sa da mahaifina saboda gaskiya na gaya maka.
Je ki kawo min abinci. Duk da dai ma ba ma iya abincin ki kai ba, gauɗa gishiri kike. Kina da rariyar hannu.
Oh, abincin na ina koɗa gishiri shine kake cewa in je in kawo maka?
Eh, kuma ba a kaki da turaren wuta ba. Ko an kaki da shi?
Ba a kawo ni da shi ba, sai wanda ka siya.
Ba ki da humra?
Duka ba ni da shi, sai wanda ka siya. Na gani ka siyo ka ajiye a gidan.
Kina da shuwa?
Na ga shuwar tawa ma ita ka ɗauka ɗazu kai wanka ka saka ta, ko ba ita ka ɗauka ba ne?
Wallahi ko ban wanka ba ma ni danna ta nake, ai tana ɗan rage.
To kuma shine zaka mun cin mutunci ka ce ba a kawo ni da turaren wuta ba, ba a kawo ni da humura ba, sannan ba a kawo ni da shuwa ba.
Tana rage karsasi. Je ki ɗauko mu abinci. Kin ji?
Abinci kuma?
Eh.
Ban yi ba.
Shikenan ba matsala. Biki ba ko?
Ban yi ba.
To da Allah da abin da kika gani kar ki damu. Zan je in ɗauko hayar wadda za ta zo ta dafan abinci yau a nan gidan taimun silale. Ta silalen nama.
Allah ya baka sa'a, ka je ka ɗebe su, ai ba mutum ɗaya zaka ɗauko ba, ka je ka ɗebe su. Allah ya baka sa'a, wallahi tallahi daidai nake da kai. Allah ya baka sa'a, ka je ka ɗebo su.
Ni ɓata min lokaci fa kike yi. Ki tashi ki je ki ɗauko min abinci na ce.
Wani na ga na ci, na ce maka ban dafa abincin nan ba, to ya kake so in yi?
To shikenan ki je ki min yan dabaru. In dai kina son mu zauna lafiya da ke.
Wallahi tallahi baka da aikin yi, ka gani bari ma in tashi in je in yi abin da yake gaba.
Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam ba ruwanka.
TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu tafi.
Ni za a rena hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun in haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yadda ba sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwarmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka sai sanda ka ga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electromo. Da dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mu. Nan zan je inda ya zaki zana rufe wa amarya baki dan kar ta ji mun tsaki. In dai na gano ke ki gano wancan ya gano. Baki ya faɗa ido ya gani hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij tabbas da sauƙi.
Electromo.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futifan da aka samu a can.
Electromo.
Abin dafa
Rashin uwa ba sai dai dan auren takaici.